Ana kallon karamar hukumar Fagge na da ƙarfi da tasiri a siyasar Kano. Shin kana ganin za ka yi kai labari kuwa?
To, alhamdulillah, na taɓa yin shugaban karamar hukuma Faggen nan, kuma wannan yana ɗaya daga abin da nake alfahari da shi, because kamar yadda na faɗa, abin da ya fi ba mutane wahala shine su lalube a duhu su ɗauki abin da ba su sani ba. Kuma muna da record ɗin wani alfahari da shi daidai gwargwado. Ba na tunanin ni akan kaina ina buƙatar in gaya al'ummar Fagge waye ni, me na yi da irin nasarorin da muka samu a wannan lokacin. Kuma yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da nake so in bugi ƙirji in ce a yi amfani da record ɗina da ma'amalata da abubuwan da na yi wa ƙaramar hukumar Fagge wajen yi min hukunci a wannan kakar zaɓen da za mu shiga.
Ka shirya da yaƙin da za a yi nan gaba kenan?
Ai ba mu buƙatar wani yaƙi a Fagge. Saboda abu ne wanda nake giya maka, kamar magana ce wanda yake kai already yana kai, ya yi shekaru, yana da abubuwan da za a iya judging ɗinsa da shi. Ni kaina already, kamar da na ce maka, na samu dama na riƙe karamar hukuma, kuma mutane suna da abubuwan da za su yi judging da mu. Kuma zaɓen nan al'umma ne suke yin sa. Kamar yadda muka faɗa a koda yaushe, ƙoƙarin mu jawo hankalin al'umma su ringa duba me kai, ba abin da ka faɗa ba.
To, a matsayinka na maƙogarin ɗariƙar Kwankwasiya ta ƙasa, kuma ka kasance yanzu ɗaya daga cikin takarkarin majalisar jiha na wannan jam'iyyar taku ta NDC. Kwanakin baya a hirar da muka da Kwankwaso, ya yi batun cewa bai da garanti kan ɗan takararsa ma na gwamna. Wani salo ko mataki za ka ɗauka a yau idan misali ka zama ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Fagge? Me za ka bugi shi da cewa kai ma baka da niyya ko kuma shiri na yin na bauɗewa tsarin Kwankwasiya, kamar yadda wasu wanda ake tunanin ba su bauɗewa tsarin suka bauɗe?
To, alhamdulillah, ni dai abin da na sani shine a this level dai na rayuwa, kowa yana da abin da ya sa gaba yake so ya kare rayuwar shi da shi. Wanda na tabbatar kuma a dukkan sahihin mutum ba zai so a ce ƙarshen rayuwar shi ba ya samu fenti na butulci a cikin shi. Wanda kuma alhamdulillahi mu muna da focus, muna da tsari na abin da muke sa rai in Allah ya ba mu dama a kowane category mu yi ƙoƙari mu ga mun aiwatar, mun yi shi akai. Ina tabbatar maka ba wai jagoranmu ba kawai, because butulci in kai da damar da al'umma suka baka, ai ba wai jagora kai wa butulci ba, ka yi wa mutanen da suke da yaƙini da yadda da tsarin da kake akan shi, suka kuma zaɓe ka saboda wannan tsarin. So ina tabbatar maka da cewar ba za mu yi wa jagora ba, za mu yi wa al'ummarmu ba, ba za mu yi wannan tsari na Kwankwasiya butulci ba. Domin me? Domin mun tabbatar shi ne tsari ɗaya tilo da zai taimaka wa al'umma, wanda record ya nuna, wanda kuma zai ci gaba da gina ita wannan jiha kamar yadda yake gina ta har yanzu. Kuma shine tsari ɗaya tilo da yake tilastawa wanda ma ba a tsarin yake ba ya kwaikwayi abin da ake na alkhairi a cikinsa.
Ire-iren wannan kalmomin fa, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi fin su ma a baya, kuma an ga ya bauɗe. Menene abin da za ka yi?
Ana tabbatar maka kalmomi na suna da bambanci da abin da Abba Kabiru Yusuf ya yi wani kamfen ne da ya fito ya ce kaza. Ya gane magana ta? Eh, magana da nake yi shine ina so ka fahimci cewar al'umma muka sa a gaba, kuma mun yarda da wannan tsarin fiye da kowane tsari. Kuma me dalilin yardan mu da shi? Dalilin yardan mu da shi shine irin abin da tsarin nan yake kawo al'umma wajen ci gaban rayuwarsu generally, da kuma yadda yake sauya tunani da taswirar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma tunaninmu shine mu bawa bayan mu wani abin da za mu yi alfahari da shi. Kamar yadda nake giya maka, na dan haura shekara 50 yanzu a rayuwata, kuma la'alla watakila nan ba da daɗewa ba mutum abin da kake nema bai wuce ka ga wani legacy ka bari ba a ciki. Kuma ba na jin ɗan da ya haihu ko wane ne zai so a ce ya bar legacy ɗin butulci a cikin tsarin tafiyarsa.
Hakan auna jami'ai ko kuma manyan 'yan siyasa da ayyukansu a kwanaki 100 bayan kama aiki. Menene abin da za ka yi cikin kwanaki 100 idan yau ka zama ɗan majalisar jiha karamar hukumar Fagge?
To, na farko ni bana ɗaya daga cikin 'yan jarida, 'yan siyasar da nakan fito lokacin zaɓe in ce maka ne maka itemizing wasu abubuwa daban wanda zan yi achieving. Dalili ko shine na riƙe kujera, na samu kaina a cikin tsarin mulki da yawa wanda na san cewar Majoratin wanda zai fito ya ce maka kaza specifically zai yi a lokaci kaza, watakila bai san dawan garin bane ba, domin ita tafiyar mulki ko kuma inda ka samu kanka yana da alaka da abubuwan da ka samu a ƙasa. But amma abin da na sani shine ina alfahari da cewar daidai gwargwado na san gwamnati, kuma gwamnatin jihar Kano, domin na yi aiki a different capacities. Na yi serving a matsayin, tun kafin in zo gwamnati, na yi serving a federal government a matsayin wani deputy manager na Federal Revenue Service, inda nake kula da harkokin haraji da kuma ma'amaloli na gwamnati a wannan lokacin. Bayan nan na zo na yi shugaban karamar hukuma, wanda ina chief executive, wanda kuma na san abin da na tarar, na san inda na sha wahala, na san kuma abubuwan da suka zo min da sauki, na kuma sanya aka yi na samu nasarorin da na samu. Na zo na riki mataki na mai ba gwamna shawara. A ƙarƙashin wannan matakin kuma an bani wasu special responsibilities, wanda su ma sun bani dama na yi ma'amala da kusan dukkan sassa na gwamnatin jihar Kano da kuma ma'aikata. Wasu a yanzu suna permanent secretaries a ministries ɗinsu, wasu kuma suna wasu manyan mukamai da gwamnati da sauransu. Haka na yi ma'amala da majalisar nan a wajen doro biyu ko doro uku. Akwai lokacin da nakan zama mutumin da majority ake kira na akan abubuwan da suka shafi finances da sauransu, in ba da shawara a majalisar ma. Akwai kuma lokutan da yawa da na yi engaging majalisa directly wajen tabbatar da cewar na shigar da wani kuduri ko wani buri da nake bukata.